Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san da dama kun ji labarin rasuwar marigayiya Aisha Umar da Allah ya karɓi ranta bayan wasu likitoci sun manta almakashi a cikinta. Wai, almakashi fa! Kuma sai da ya ɗauki tsawon lokaci kafin a gane a cire mata, da har ake zargin hakan ne ya jawo silar mutuwarta. A asibitin Abubakar Imam da ke Kano aka yi mata aikin farko, wanda a nan ne ake zargin an saka almakashi a cikinta kuma aka rufe da shi. Bayanai sun tabbatar da cewa bayan kwanaki da aikin, ta yi ta jin ciwo tana komawa asibitin. Amma wai sai suka ce zafin ciwo ne, suka bata pain relief. Har a ƙarshe ta je asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda a can ne aka hasko cikin aka gano wani zarmaƙeƙen almakashi. Amma ina matsalar take ne? Don mance almakashi guda a cikin mutum akwai ɗaure kai. Ko da yake wasu sun ce hakan ba shine na farko a ƙasar nan ba. Duk da hukumomi a wannan karan sun ɗauki lamarin da gaske kuma har sun dakatar da waɗanda suka yi wannan aika-aika. Bincike dai ya tabbatar da cewa aikin da likitocin ƙasar nan ke yi ya wuce misali, domin suna ninninka adadin mutanen da ya kamata su duba a rana. Nan kuma kun san dalilin? A Najeriya muke, akwai farfesan da ya ce wai kar ka kuskura ka yi rashin lafiya fa a Najeriya. Don Allah ku zo mu tattauna wannan batu da zan karanto ra'ayoyinku ɗaya bayan ɗaya anjima. Menene tunaninku? Ƙaddara ce, sakaci ne, ko kuma ganganci? Ko kuma kuna tare da masu zargin gwamnati da rashin baiwa ɓangaren lafiya da likitoci kyakkyawar kulawa? Allah ya ji ƙan musulmi.